Ka fari makaki sarkin halitta. Rabbana ka dafan na zo ni yau zan sake bita. Karaban basira ya Rabbana ka tsaron fusata. Dan isar ma'aiki abin yabo shi ne kaɗai manzon tsira. Rabbana ka ƙara salati gunda shugabanmu. Alihi sahabu mazan fama abin faharinmu. Auliya'u har shurafa ƙaunar suna jinin jikinmu. Annabinmu ya ce, wallahi duk wanda ya bi hanyar ya tsira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Shehana Tijani Abul Abbas shugaban waliyai. Shehu Kaulahi Barhaman ya sa yau babu ya kai. Shehana Abdulrazzaki na kusa na mika naukai. Shehana fitowa Tumayir Dairo kai ka zauyin hanyar tsira. Assalam alaika Rasulallahi khairul bariya. Assalam alaika da gaske nake ƙaunar ka ba ta giya. Kowa yayi wa Allah silar ka ne kai ka zama hanya. Ya Rasulu na zaɓi yin yabon ka dan faɗi ma karan fikira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Me kake tunanin za ka yi wa ilahu ba ma aiki? To wai dan uwa na taya ka ganka ma akan tafarki. In har ka tuna kafin bayyanar sa babu aikin kirki. A shaƙi ya zina ta zina ta shirka kwata zama matan hira. Ina da nufin bayan Isa kafin da hanura. Dama Rabbana ya tsara hakan a harshen kudurra. Allah ya rubuta hakan ne domin mu ƙara lura. Don mu gane cewa Rasulu shi kaɗai ne ya zama hanyar tsira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Kafin haihuwar manzon Allah to an sha mamaki. A shafi na bayin Allah na zuwa tarban ma'aiki. Tarbar annabinmu suke ta zuwa domin su nuna shauƙi. Amina ko tana tarbar baƙi kala-kala ƙarya na yin hijira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Farko dai uban kowa shine ya zo gurin Amina. Wato annabin nan Adamu ya taho da tasa murna. Ya zo shi yana cewa barka ya ke Amina. Adam uban halitta da ni da kai kowa da kowa ba saura. Mala'iku da dama suna zuwa suna ta nuna murna. Gama an biya'u da ɗaiɗai kowa yana ta murna. Mursalai da siddiƙai na zuwa ga Sayyida Amina. Domin su tarbi wannan abin yabo wanda shi ya zan manzan tsira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Ababi na arna maki ilahu na ta yin takaici. Yau ƙarshen su ya zo bakin ciki ya fito tsaraici. Katangar kisirra daga zuwansa ta shige a kunci. Ta zube gabansu suna kallo da ka ishe mu abin hira. Akwai mawutarsu ta tsafi kullum tana bunƙasa. Shekaru da dama tana ta ci kuma ba ta yin ƙasa. Amma dai da Saukar abin yabo ta je ta ƙasa, ta mace gabansu suna kallo, shugabanmu shi ne dai tsira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
A ran haihuwar manzon Allah haske ya bayyana, dukan duniya ta ɗau haske domin dan Amina. Tsuntsaye, mutum, aljan, dukansu kowa da murna. Muna ta nuna murna da samuwar shugabanmu mai kyawun sura. A ran maulidin manzon Allah muna ta yin nishaɗi. Na tuna ka manzon Allah zan shige cikin nishaɗi. Akan maulidin manzon Allah a kasance maraɗi. Allah don isar manzon nan na kabar mu kan tafarki na tsira.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Alhamdulillah masoya na anan na taka birki. A wannan kasidar duk wanda ya jarabu sashi shauki. Allah ni ba zan bar roƙo ba, ka ƙara bani tarki. Ka bani ikilasi domin isar wanda ya fi kowa kun kira. Yau ma dai kamar kullum ni ne na zo na yau kasidar. Wato abba ne fa na annabi wannan da ba basirar. Na zawuyar Imam Mahiru Amini ni na yau hadiyar. In sha ruwa kenan garin masoya Rasulu Abba gun Zahara.
Annabi Muhammad, shugaban halitta abin yabo da kai kaɗai manzon tsira.
Neman ƙarin bayani a kira mu kan lambar waya 9914960 daidai 19 ko 99651 99903. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة.